Kullum suna na Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna cikin shirin Dandali, inda za mu tattauna da wata jaruma, ko in ce duk da dai ba a cewa tsohuwar jaruma, saboda jaruma jaruma ce har abada. So za mu tattauna da Maryam, wacce aka fi sani da Maryam Sita, za ta faɗa mana wace ce ita. Kada kuma tsako ina muna nan. To jama'a, mun dawo. Maryam, za mu so mu san ainihi asalin sunanki. Mun dai san kowa yana ce miki Maryam Sita, amma menene asalin sunanki?
Gaskiya asalin sunana shine Maryam Isa Abubakar. Haifarfiyar 'yar garin Kano cikin Nasarawa. Iyayena 'yan garin Warawa ne. Akwai ƙauyen Warawa kusa da Lahadin Makole. Mahaifina ɗan nan ne da iyayen shi asalin 'yan nan ne.
Alhamdulillah, to jama'a, yau mun san asalin sunan Maryam Sita. Yawanci fina-finan da kika yi, yawanci za ki ga actress ta shigo tana ƙarama, ta zo tana harkar fim. Ke kuma sai da kina ma businesses ɗinki, kina ayyukanki a gaba, kika fara fim. Me yasa kika yi decided ki fara fim a wannan lokacin?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da farko lokacin da na shigo harkar fim, ina business ina kaɗan, bai kai ƙarfin na yanzu wanda nake ciki ba. So da na shigo ciki, akwai wasu dalilan da suka sa na shigo wanda ni na san su, ni karan kaina na san dalilin da ya sa na zo. Amma babban abin da ya sa na shigo, na san kawai ni na ɗauke shi matsayin sana'a ne a lokacin. Wanda business ɗin da nake bai kai min yadda nake so ba a lokacin. To idan na haɗa biyu, ni a tunanina zan kuma rage wani abin da kuɗin da za a biya ni zan yi aiki na. To na shigo ina business ɗin kuma ina fim ɗina kuma ina samun yadda nake so a wannan time ɗin.
Alhamdulillah. Kin san yawanci idan ana kallon 'yan fim, musamman mata, ana musu kallo cewa ba su da wani sana'a sai sana'ar fim. So wani lokaci sai ana mamaki, a'a, an ga 'yar fim ta yi tafiya, an ga 'yar fim ta yi kaza, sai a ce a'a, fim ne yake kawo muku wannan kuɗin. So gashi ke kin shiga, ke kina ma business kika shiga harkar fim. So menene zaki iya faɗa ga wayannan mutanen da suke tunanin cewa a'a, fim ɗin kawai, idan ka ga mutum yana fim ba lallai shi kaɗai yake yi ba, sannan kuma ba wai fim ɗin kaɗai ya riƙe shi ba? Duk da dai ni a tunanina fim zai iya kawo maka abubuwa da dama da wani sana'a ma da kake yi ba zai kawo maka wannan kuɗin ba. Saboda a harkar fim za ka zo ka fara fim, ka samu Allah ya ma ɗaukaka, ka samu ayyuka da za ka samu millions. A tunanina fim zai baka wani kuɗin da za ka iya ka juya shi a wani business ɗin har ka zo ka samu dama. But mutane da dama suna tunani kamar kin shigo harkar fim ne saboda kina da 'yar uwarki wacce kuke baba ɗaya da take harkar fim, shi yasa ke ma kika shiga fim. Menene gaskiya?
To tambayoyin da kika min guda biyu ne zuwa uku.
Yes.
Da zan baki amsa su kuma da yardar Allah. Na farko, mutane da dama dama suna mana wannan kallon cewar 'yar fim in ta shigo fim kawai, da akwai abubuwa da dama wanda zarge-zarge yana afkuwa akan 'yan fim wanda ko baka fito ka faɗe su ba sun sani. To ba kowanne, ba duka ne aka tara aka zama ɗaya ba gaskiya. Idan da akwai ɓata gari a ciki, to da akwai wanda suke nagari kuma a ciki. Ban ce ina cikin nagari ba kuma ban ce ina cikin ɓata gari ba. But na san kaina. Na san yadda nake, na san yadda na shigo, ina da zuciyar son yin business dama. Da na shigo ina yin harkar fim, na samu dama kuma na samu ƙwarin gwiwa da fim sosai. Wanda kamar yadda na faɗa a baya cewar wannan fim ɗin da na shigo shi, daga baya sai da ya zo ya danna ma sana'ar da nake yi, wadda daman jarinta da nake da shi bai kai min yadda nake so ba. Sana'ar kuwa da na fara ita ce na fara sayar da shaddodi da atamfofi, ina ɗan sa su a bayan boot mota na ne. Wani lokacin muka je ko location ɗin ma zaka ɗan buɗe a siya, da abin da zaka samu na aikin ka zaka tafi ka rufa ma kanka asiri da kai da 'ya'yanka, ko ba gaskiya ba? Mutanen da suke wa 'yan fim wannan kallon bai kamata suna yi ba, wanda baka isa ka je ka ce ma kowa sai ka nuna kai na Garba ne ko yaya ne, but duniya ita za ta yi judging ya kake, ko ba gaskiya ba? To Wannan amsa ta farko kenan. Na biyu kuma, da na shiga harkar fim, ni ban kalli kowa na shiga fim ba.
An ce kin kalli 'yar uwarki Mansura Isa, shi yasa kika fara. Yawancin mutane idan kika ga za a ce a Maryam Isa, Maryam kanwan Mansura Isa, shi yasa kika shigo harkar fim.
Mansura Isa.
So
Gaskiya ne, na fuskanci wannan ƙalubalen sosai akan haka. Wanda da farko dai Mansura unguwa ɗaya muka zauna da su. Iyayenmu da iyayensu akwai mutunci da zumunci mai ƙarfi a tsakani. But ba babanmu ɗaya da ita ba. Baba kowa da nashi, duba da ita Bayarabiya ce, ni kuma Hausa Fulani ce. To ko har gobe, har kafin before then ma ai wannan program ɗin, ina samun wannan tambayoyi.
Allah sarki. Yes, ko ni da kaina da nake cikin harkar fim, Allah na yi tunani babanku ɗaya and yar uwarki ne da gaske, ashe suna ne kaɗai.
Suna ne ya zo ɗaya na baban kuma da na fara harkar fim ana kamar mu yana ɗan ɗauka.
Sannan
To da aka sai muka dinga tafiya da abin haka.
Allah sarki.
To yanzu abin sai yayi yawa akan tambayar ma da ake yi. Sannan akwai yata da muke mama ɗaya baba ɗaya, tana auren wan Mansuran ita ma da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Kin gane? Kuma suna da 'ya'ya har biyar a tsakaninsu.
Na gane.
So zumuncin ya ƙara ƙulluwa, wanda dukanmu muna jin mun zama ɗaya.
Ah, masha Allah sarki.
Dukanmu.
Haka ne.
So irin wannan tambayoyin an sha yin su, ana ɗaukar, amma gaskiya ban kalli kowa ba na shiga harkar fim. Hasali da na fara shiga harkar fim, wani abu ne wanda yau ne zan faɗe shi. Na yi aure na na farko, da aure na ya mutu ina cika idda da kwana 10, sai aka kuma ɗaura min aure da baban yara na biyun still.
Allah sarki.
To da na yi auren na tafi, irin auren ya mutu, na farkon ya zo ya da ni, sai irin na ga kamar abin zai zama min yadda ban so a ƙananan shekaru na a lokacin, sai na ce to bari in tafi harkar fim mana. Ai sana'a ce nake yi, ni farkon abin da ya kai ni kenan.
Na gane.
Dama da sana'a nan da nake bata kai min yadda nake so before da na shiga, dan ina gidana ma ina dan su magi, siga, wane ne irin a unguwa, kin san ana zuwa a si irin wannan. Kawai sai na shiga. Na fara wannan fim, nace bari in je, idan na shiga ina son kowa zai rabu da ni. To kuma da na shiga, auren da ya dinga fito min ma farkon shiga fim ɗin, sai na gwammace ma to me ma yasa na shiga. Tunda na gudan mu hakan ne yasa na ce bari in shiga.
Na gane.
To wannan shine dalilin da yasa na shiga fim, amma ban kalli kowa a matsayin wani wannan ba.
Allah sarki. Allah sarki.
Kuma abin yana burge ni, yana ban sha'awa, kuma duba da yanda za ki ga akwai faɗakarwa mai tarin yawa, wanda sai dai ko da masu kallo ba za mu gaya wa kanmu gaskiya ba ne. Akwai abubuwa da dama wanda ana wayar da kai a ciki, wanda mutum da yanda ka ɗauki abin da haka haka yau haka ke wannan ɗin abin, wannan shi ne.
Haka za ka To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu da dawowa. To, ya kika fara harkar fim? Waye ya fara saki a fim?
Yanda aka yi na fara harkar fim, akwai wani baban gida da suka taɓa zuwa gurina. To da suka zo, irin muna hira haka, sai nake nuna cewa ina kan sha'awar shiga harkar fim. Kamar da wasa ne magana, sai yake cewa akwai director da ya sani. Kuma before then a shiga akwai rijista da ake waye waye, duk dai abubuwan da ake bi a shiga fim.
Eh, fim.
Sun ce ba damuwa. To duk muka cika wannan ƙa'idojin, Allah ya ji ƙan rai, director Nura Mustapha Waye shi ne ya fara samun kyamara. Kuma ya sa min kyamara da wasu shawarwari da ya bani, wanda har yanzu har gobe idan na kalla abin ina jin daɗin shawarar nan da ya bani.
Allah sarki.
Wanda in da ban bi ba na sauka akan wannan layin da ya sa min lokacin da nake yin fim, to da ban samu karɓuwar da nake da ita yanzu ba, kuma mutunci na bai riƙu kamar yanda nake da shi yanzu ba.
Alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah. Menene ƙalubalen da kika fuskanta lokacin da kika shiga harkar? Saboda yawanci kowa yana da nashi labari. Wani idan ya shigo harkar za ka ga ya samu nasara, ya gama komai a mutunci, ya fara a mutunci, ya gama a mutunci. Wani kuma labarin shi ya bambanta, ya yi saɓanin irin abin nan. So ke menene experience ɗinki?
Gaskiya ni alhamdulillah ban fuskanci wani ƙalubale wanda har zan riƙe shi ya zo ya dame ni ba, ko har da zan iya faɗan shi a kai. Wanda Lokacin da na shiga harkar fim ɗin, kawai ɗan ƙalubalen da ka samu wanda dole ne dama in ka je guri kafin ka karɓu dole za ka ɗan samu lokaci kaɗan haka. To kuma da yardar Allah cikin ƙanƙanin lokaci kuma sai na samu karɓuwar wanda duk wanda ya ga na yi fim kaza sai a ce a nemo wance ta zo ta yi wanto da wannan abin, kuma abin ya tafi yanda ma ban tunanin shi ba.
Eh, a nemo Mutane an daɗe ba a ganki a fim ba. Me ya faru? Ana ganin ki kin karkata wurin business. Me ya faru? Fim ɗin ne kin yi deciding ki daina ko fim ne ya daina?
To ni dai gaskiya fim bai daina yi da ni ba. Ni ce na bar fim. Duba da irin yanda business ɗina suka kuma ƙarfi, ba zan iya ina fim kuma in dawo ina business ɗin ba. Wanda aka yi ma Allah ya mishi albarka kuma na ji daɗin shi har gobe ina alfahari da shi akai. Wanda ba yanda za a yi kana harkar fim ka ce za ka haɗa shi da wani abu. Fim yana da cin lokaci.
Yana da cin lokaci.
Yauwa, to kuma yanzu business yanzu za a kira ka harka ce ta kuɗi. Kisan ba za ka tsayar da hankalinka guri ɗaya ba. To wannan abin yasa ne decide na ce bari a haƙura kuma 'yan ƙannan da suke tasowa na baya su ma ka matsa ka ba su guri su yi.
Su ma a ba su dama. Gaskiya. Ni ma na sha faɗa na ce idan ka yi abu in ka ga lokaci ya yi Sai ka haƙura sai ka ba wa wa'yansu.
sai ka haƙura kaɗan.
Da daman wasu lokuta za ki gani a social media yawancin mutane za su tashi su ce 'yan fim kaza, 'yan fim kaza. Ya kike ji a lokacin da ake faɗan wa'yansu abubuwa akan musamman mata 'yan fim?
Gaskiya bana jin daɗi. Saboda duba ga waɗanda da dama da za ki ga magana tana hawa kansu, za ki ga ni na san su. Kawai wani abun kamar sharri ne wanda baka zo matso kusa da mutum ba, baka san ya yake ba, to bai kamata ka yanke mishi hukunci akan abin da baka sani ba. To wannan abin shi yafi ƙarfi. Ban jin daɗi. Ba ni aka yi wa ba amma 'yan uwana ake yi wa. Me yasa 'yan uwana ake yi wa? Na yi harkar fim, duk wanda yake fim kuma kuke ciki uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi, ni tuni yanda nake ɗaukan abin kenan. So dan ko fira aka zauna ana yi an sako irin wannan kan tashi in bar gurin ma, saboda ni ba za a yi musu da ni ba, ba kuma za a yi faɗa da ni akan abin da ya shafi wannan ba. Su da suka ga za su iya yi zan matsa in ba su guri su yi.
Amma kina gani kamar duk abin da ake faɗa cewa a'a matan fim sun yi kaza, ba kiya gani kamar gurɓatattu cikin harkar ne yake ja ake zagin wasu? Kuma menene kike tunanin cewa idan aka yi za a iya a tsaftace masana'antar in ma akwai abin da ba daidai ake yi ba?
Ai yatsun mu ma in kika duba ba daidai suke ba. Kuma wake ɗaya in ji Bahaushe ce shi yake ɓata gari. Ba yanda za a yi a ce wani ya ɓata sunan shi kuma ya zo ya shafi da wani zai ya ɓata mishi, wanda baka da yanda za ka yi maka wanke kanka ne. Duk ƙa'idan da ake bi a gyara ana yi, amma mutane za su ga kamar ba a yi ne. Wanda ko shawaran za ka ba da an riga an ɗauka dama. Duk abin da za ka faɗa kamar maimaitawa za ka yi ne. Ana kan yi amma masu kallo suna ga kamar ba a yi ne ko irin an saki harka tana nan kara zube ne, ba haka take ba. Sai ka shiga daga ciki ne. Kuma ya danganta da yanda mutum ya ɗauki abin tun farko da ya shigo cikin abin. Shi ne za a ga abin wasu.
Saboda wa'yansu mutane suna da dalilai da dama.
Suna da dalilai da dama.
Me yasa nake so in yi fim ɗin?
Shi ne.
Wa'yansu suna zuwa saboda sana'a ne suke so su yi.
Sosai.
Wa'yansu suna tunanin cewa a'a wane tana sa atamfa kaza, tana hawan mota kaza.
Ko tana mota, yes.
To ni ma maybe idan na shiga abin da zan samu kenan.
Wanda kuma ba san wannan abin da mata suka ga suna yi, wallahi business ne. Ba iya fim harkar fim ne kaɗai za ka tsaya ya baka wannan kuɗin da kake yi ba. Ana samu daidai gwargwado ana samu. Amma masu wayo daga ciki sun haɗa shi da business wanda ba sai sun fito sun exposing kansu ba akan cewar gashi suna business kaza suna harkar fim ba za su yi ba.
Ga abin da nake yi.
To shi kuma wannan zagin da ke gani ba za ka taɓa rabuwa da shi ba ne. Ba zai yi ba, sai dai kai rayuwa ne, abu ne da kana kamar halinka ne da ka sani kai kanka da shi kake rayuwa. To wannan zagin da shi muke rayuwa.
Haka dai.
Wanda in wani ya zage ka definitely da ciwo ba za ka iya ba, za ka samu kuma wanda za su yabe ka, wanda dama haka rayuwar duniya yake tafiya.
Da zafi amma ba za ka iya ka hana su su zage ka. To, Allah ya haɗa mu da masu ƙaunar mu tsakani da Allah.
Amin da nabi.
Wani shawara za ki iya ki ba mu wa 'yan matan da suke tasowa a harkar nan?
To ni shawarar da zan ba su a nan guda ɗaya ne bai wuce biyu ba. Na farko, idan suka riƙe mutuncin kansu, suka san cewar su ɗauki wannan sana'ar da suke sana'a ce da gaske suke yin ta. Kuma ya zamana akwai wani business da suke haɗa shi da shi komai ƙanƙantar shi kar su rena. Ai da rarrafe aka ce yaro kan tashi, kar su rena suna haɗawa. To za su kai matsayin da suna wanda suke waje, wanda suke da niyyar shigowa suna ganin wane tana kaza tana kaza.
Ba iya fim ɗin nan ba ne yake bata wannan abin. Wannan dai sana'ar nan ita ce ne shawarar nan ba su. Na farko, ki riƙe mutuncinki, ki riƙe mutuncin iyayenki, ki riƙe mutuncin wanda suke shugabanni na masana'antar. Wanda idan kika yi haka, ke za ki fi amfanuwa da abun, ba su ba. Akwai wanda ba fitowa suke yi ba. Shugabanni ne.
Wani kuskure kike tunani ake yi a Kannywood da ya kamata a gyara?
Kurakurai suna da dama. Ko ba gaskiya ba? Na faɗa a baya in baki manta ba, na ana gyaran, amma ba za ka san wanda suke waje abin ba za ka san cewa ana gyaran ba sai ka shiga daga ciki ne.
Ana gyara ba sai ka shiga.
Abu ne idan yayi yawa, baka da yanda za ka yi sai addu'a. Kuma wannan zagi da tsinuwa da waye yan fim, yan iska, yan waye ɗin nan da suke yi, ba shi ne zai shirya ba. Wanda suke iskancin, in ka ga yana yi ma, kai mishi fatan shirya mana. Kin gane me nake nufi? Akwai kuma wanda suke daidan, wanda ba su yaban wanda suke daidan, wanda mutum kis abu ɗaya ya fito ya zagi, ko sau ɗaya aka taɓa ganin shi, za a ce ai yan fim ne suka yi kaza. Kin ga an jama'u kenan gaba ki ɗaya.
Yes. Kullum abin da ake yi
Kullum wannan abin shine abin da yake a ciki, amma mu a masana'antar mu duk abin da yake na gyara ana kan gyaran shi. Kuma muna gani, ba ciki nake ba yanzu, amma ina gani, kana gefe, tunda zaka buɗe social media zaka gani, za ga me yake yes, daga ciki.
Kana ma mu'amala da wayansu cikinsu.
Kin gane, akwai abin dole zaka kana samun labarin yadda abin yake tafiya akai. Wani ma direct zaka kira ka ji menene abin da yake kaza yake, saboda irin wannan rana. Wani abin zai zo ka zo a zauna tambaye ka ma baka san me zaka ba da akai ba, wanda kuma kayi rayuwa a cikin wannan masana'antar ka fita, bai kamata a ce baka san wani abu da ke cikin ta ba.
To jama'a, za mu tambayi Maryam abubuwan da ta fi so. Menene kika fi so a rayuwa?
Kamar me kenan?
Wani abin da yake faranta miki rai.
Ai abin da zai faranta min rai a rayuwa bai wuci ni dai yanzu a kira ni a waya a ce ana son a yi odan kaya kaza ba, na san definitely kuɗi ne zai shiga cikin account ɗina.
Kuɗi za Shikenan. Menene kika fi tsana?
Ba na son ƙarya. Ban son munafurci. Idan zan zauna da mutane, ina zama zuciyata ɗaya da su. Amma za ki ga wani da dama za a raɓo ka, amma ba zuciya ɗaya ne ke tare da mutum ba. Ba na son irin wani abu. Nakan da na sanin me yasa ma na yi mu'amala da irin wa'innan mutane.
Da irin mutum da ya zo kuma ya yi disappointing ɗinka.
Yes, to wannan abin gaskiya ba na son shi.
Menene yake baki tsoro?
Abin da yake bani tsoro abubuwa ne da dama. Wanda ɗan adam da karan kanka akwai abin da ba sai an zaunar da kai an gaya maka ba. Dukkanmu nan yanzu, kamar ni da ke, mun wuce iyayenmu ma su zaunar da mu a ce za a yi mana faɗa akan kaza. Akwai abin da ni tuni da kaina idan na zauna ɗaki ko duk inda nake a zaune, akwai wani tunani da kin ga wayan nan da ke ganin ta, yanda na ajiye ta haka, to za ta ɗauki lokaci ma wani lokacin kana ji ina zuwa ina wasu wannan ɗin. Ko ba haka ba, kana zaune ƙwaƙwalwanka tana buƙatan ka zauna kai kaɗai kai wani tunanin menene abin da zaka ci ma kanka gaba da shi. Ina fatan kin fahimta.
Na gane.
So wannan abin nakan zama ina tunane-tunane na rayuwa wanda za ki ga akwai wanda ka fara da su, ya ƙarshen shi ya zama. Kin gane me nake nufi? Me yasa kai wanne mataki za ka bi wanda za ka guje ma wannan abin? Ta ya za ka yi ka taimaki wanda suka shiga cikin wannan halin, ko kuma kafin su shiga cikin wannan halin, ta ya za ka yi ka ba su shawara wanda kar su yi ƙoƙari su jefa kansu irin cikin wannan halin?
Kai da kanka ma in ka kalli rayuwar wani sai ka ji tsoro, sai ka fara tunanin cewa ya zan yi wannan rayuwar da na ga wani Haka.
Shi kaɗai da karan kanka kar in faɗa a cikinta. To wannan abin gaskiya har kullum ba ƙaramin ɗaga min hankali yake ba, wanda ba dabarar mu ba ne, ba wayan mu ba ne. Duk inda Allah ya tsara maka rayuwa haka kake tafiya. Amma mataki na farko addu'a, ita addu'a tana canza kowace irin ƙaddara ce. To wannan abin yana bani tsoro. Gaskiya.
Maganan ƙarshen da zaki iya faɗa mana ma masoyanki waɗanda suka kalle ki a fina-finai.
To, ba ni da abin da zan ce musu da ya wuce godiya, saboda har gobe masoyana suna son in zo in harkar fim, wanda hakan ba zai yiwu ba. Ba zan iya haɗa hakan ba, ba kuma wai dan na tsani harkar ko bana so, ina alfahari da ita har gobe. Saboda duk matakin da na taka, wannan fim ɗin shine farkon silan abin da na taka na zama wannan abin.
Tun da kika fara. Haka.
To ina musu fatan alkhairi, kuma duk inda suke akwai masu complain, za ka ga irin comment section ɗin nan, ba kowanne za ka shiga ka buɗe ba ne. In ka ɗan buɗe ɗaya biyu wanda za ka iya za ka buɗe, wani ma ka buɗe ka shiga ka yi like ɗin Comments ɗin wani, wani kuma ka iya yi mishi reply ma, to wani in baka yi ba yau to ina Ba su haƙuri.
sai ya ji wani irin.
Akwai wanda ina gani kuma ina jin daɗin comments ɗin da suke min, tunda gaskiya kafin in samu bad comments a cikin page ina.
Gaskiya ba kya samu.
Gaskiya gaskiya babu.
Ba kamar su mu ba. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Maryam Sita. Da fatan za ku ci gaba da biyo mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Dandalin Hadiza Gabon. Kada ku manta ku yi like, ku yi comment, ku yi subscribe, sannan kuma ku rubuta mana comment. Bye.